Kamar yadda na gaya maka, ba na buƙatar ko ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa. Na zo ne na maka wa'yansu 'yan tambayoyi.
Ina sauraron ka.
Menene aikinka?
Import and export, ma'ana shigarwa da fitarwa.
Menene halaƙarka da Alhaji Isa wanda ya mutu?
Kai ɗan sanda, kai ɗan sanda. Bari, daina tuna mun, daina tuna mun. Gaskiya wanda ya kashe mana Alhaji Isa bai mana adalci ba. Domin Alhaji Isa mutumin kirki ne, mutumina ne sosai.
Daman duk mutumin da ba na arziki ba ƙarshen shi kenan.
Ɗan sanda, ta ina ake gane mutumin kirki da mutumin banza? A goshin mutum ake rubuta?
Ba cece ku ce ne kawo ni nan ba. Na zo ne na tabbatar maka da cewa ni ne ɗan sandan da yake bincike akan kes ɗin Alhaji Isa, kuma ba da daɗewa ba ina tabbatar maka da zan gano gaskiyan abin da ya faru. Na barka lafiya.
Ai ɗan sanda ba ai haka ba. Tunda baka ci ba, at least za ka sha wani abu.
Ke kuma wace ce?
Ba kowa ba ce.
Na gano ki.
Ɗan sanda, wato na lura ku yawancin 'yan sanda kuna da sakaci wajen gudanar da aiki. Ga masu laifuka nan a gari kowa ya san su, amma ba kwa iya komai akan aikin. Sai mu wanda muke zaune, wanda ko kiyashi ni da ka gani ban taɓa harara ba balle in taka shi, amma ka zo kana min wasu irin tambayoyi. Duk lokacin da ka kamo wanda ya kashe abokina Alhaji Isa, zan baka kuɗin da za su juyar maka da tunani. Zan baka kuɗin da duk ƙauyen ku ba wanda zai sake yin talauci.
Gaskiya hankalina a tashe yake. Ɗan sandan da ya zo gidan nan jiya, ni gani ma nake kwata-kwata jiya ya gama gane ni. Dariya na baka kenan.
Baba ya ce kar mu bi kuɗi, mu bar kuɗi su bi.
Yanzu ku dakata. Wanda zan bamu shine mu dakatar da business ɗinmu na ɗan watanni kaɗan, saboda kun san an yi canjin ma'aikata. Idan wa'annan sababbin akan miki. Ina fata kun fahimci abin da nake nufi.
Shi kenan, haka ne ma abin da ya kamata.
Wato babbar matsalar da take gabanmu ita ce, ya kamata mu gano wanda ya kashe ɗan uwanmu Alhaji Isa.
In ba haka ba, ɗaya bayan ɗaya za mu bi shi.
Gaskiya ne, jiya wani polis ma ya mu tambayoyi akan Alhaji Isa.
Magabush.
Sultan.
Kowa yana faɗan abubuwan da suka dame shi, matsalolin da suka addabe mu. Kai naka kayi shiru, Magabush.
Ka san ni fa harka idan da ɗan sanda a ciki ba na gurin. Ina ganin zan koma Ghana kawai, na je na yi kwana 2. Idan na huta komai ya laba, zan dawo.
Magabu. Magabush. Magabush.
Shitan, shitan.
Tunda ka ce za ka tafi Ghana, kafin ka tafi shine na ce bari in ɗan sanar da kai wasu abubuwa wanda baka san su ba. Na san jirgin dare za ka fi ƙarfe 10 ko?
Ya.
Magabush.
Shitan, shitan.
Magabush.
Shitan.
Ina fata ka fahimci wa'annan abubuwa ko?
Ya. Kabari ba?
Magabush.
Shitan, shitan.
Ka san wani Alhaji Garba?
Ya.
Shine a kwance ana.
Wow.
Magabush.
Shitan.
Emeka Ajilola.
Wow.
Magabush.
Shitan.
Dan Duna.
Wow.
Magabush.
Shitan. What of this new one?
Wannan is your new home.
Yeah. Me, that year, I came from Ghana. Never.
Yes, you are from Ghana and this is your new home, Magabush.
Me?
Yes. Daman an ci ba wanda ya san inda ƙasarsa take. Warai kai ɗan Ghana ne, kuma abin da nake so ka sani, wannan harkar tamu hanya ce mai kakkiya. Duk wanda ya ce zai yi kwana, nan gurin shine makwancinsa. Don haka welcome to Nigeria. A tafi Ghana, Magabush. Kin ga irin plan ɗin ginin da nake so in yi mana ni da ke.
Sultan, Sultan. Yawwa, har yanzu baka faɗi dalilin da ya sa ka dakatar da sauran partners ɗin mu aiki ba for like one week now. Kuma baka yi komai ba.
Kin san yaro da rarrafe yake tashi ya zama babba. To bai kamata a ce mu zuba ido wasu daga baya su same mu a cikin business ɗin nan a ce sun yi sama sun ban mu a ƙasa ba. Ya kamata mu kai kanmu inda Allah bai kai mu ba. Ina fata kin fahimci abin da nake nufi.
Pero baki ne kin ce mana we go stop the business. No be you tell us baki ne kin ce mu daina business na wannan this time.
Kwarai haka ne, Emeka. Me ke faruwa?
Ki gani Ya kira mu nan sai mu da shi and that people mu do business with them. I say no. Sultan say make we stop the business. He say him go do. Ya ce ki zai.
Kana nufin Ɗan Ƙwairo?
Eh, gobe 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 they go do the business tomorrow for that Chofa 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 Ngwa Gwangwa Kuta. Na there they go do tomorrow.
Gobe?
Eh, the thing wey make me to come here, abu wana ya ta na zuwa wurin ki saboda in wani abu ya faru ki ji magana girgice mu a ce akwai ciki ba ruwan mu fawo. Me I no dey.
Emeka, in our business empire, we have different strategies. Plan E is already closed. Plan B, za mu
Bye bye.
Eh, shikenan.
Alhaji Ɗan Ƙwairo, ka shirya tafiyar ka lahira.
That's my Sultan.
Alhaji Kawule, me yasa kace mu zo nan gurin mu haɗu? Bayan ga inda muka saba haɗuwa mai business ɗin.
Ba za ka gane ba. Akwai matsala. Yanzu haka abokan harkar mu ma ba su san ka zo gari ba. Kuma gashi ma'aikata sun samu a gaba.
Abin da mai gida ya faɗa haka ne. Kai baka da wani matsala da ka iya siyan kaya ka tafi.
Ka san matsalar da take gaban mu kuwa? Sultan shi ne ya ba wa ma'aikata dama har suka san me muke ciki.
You are under arrest. Kar kowa ya motsa.
Inspector Ahmad.
Yes, sir.
Ka bani kunya. Na ce maka ka bani kunya. Sai da na gaya maka cewa ka bi a hankali, ka bi a hankali akan wannan kes ɗin, amma ka ƙi ji. Yanzu mai gari ya waya, ba wan ba ƙanin karatun ɗan kama. Yanzu da a ce mun kama Alhaji Kawule a hannunmu, da mu muke da evidence.
Ka yi haƙuri za, amma na san wanda ya kashe Kawule.
Wa ya kashe shi?
Wai me yake faruwa ne? Alhaji Isa an kashe shi. Yau kuma an harbe Alhaji Kawule.
Kwanansu ne ya ƙare. Ko kai kanka in kwanan ka ya ƙare, daƙiƙa ɗaya ba za ka ƙara ba sai ka bakunci lahira.
Kana nufin wai kai ka kashe Alhaji Isa da Alhaji Kawule?
Ƙwarai, ni ne na kashe su. Dan da asiri na ya tudu, gwamba uban kowa ya mutu.
Haba mijina, ka yi haƙuri mana, ka san fa haka rayuwa take fa, sai da haƙuri.
Kin san ni na tsani ne mutum ya ta ƙoƙari sai ya gama ƙoƙarinsa, daga baya mutane ba sa ganin ƙoƙarin da yake.
Haka ne, amma ka dinga sa ma zuciyarka haƙuri. Ka daure yanzu in ka maka abincin nan mana.
Na gaya miki ba zan ci abincin nan ba. Bari in sha ruwa. Zauna mana.
To shi kenan. Yanzu gobe likita ya ce yana son ganin ka a asibiti.
Ba damuwa, insha Allah za mu.
Allah ya kai mu.
Amin.
Umar, kun yi waya da baba?
Ba mu yi ba.
Your Excellency, you are highly welcome.
Sultan, an yi lafiya?
Lafiya ƙalau. Bismillah. Na san dole ne daman ka nemi mu saboda lokacin neman mu yayi. Ka san ku 'yan siyasa, lokacin da kuke neman kujera, lokacin kuke neman mutane irinmu.
Amma da zarar kun ci sai mu daina ganin ku.
Ai ku a kodayaushe abin nema ne, saboda kar ka manta, Hausawa sun ce hannu ɗaya baya tafi.
Amma akwai alkawarin da muka yi da kai kuma baka cika mana shi ba.
Kai ba na baka kuɗi ba?
Ba yadda muka yi alkawari kasa ba, 200 muka yi alkawari kuma 100 kasa.
Haba, haba Sultan. Miliyan 100 ai yayi.
Bai yi ba. Don irin kuɗin da kuke samu ba wanda zai iya misalta shi. Abin da nake so da kai, ba irinmu ake yaudara ba. Ba irinmu ba ne 'yan siyasa irinku suke yaudara, suke musu ƙarerai, suke ɗaukan musu alkawarin da ba za su iya cika musu ba. Mu ba a mana irin wannan. Duk wanda ya ɗauki alkawari sai ya cika.
To shikenan. Ka bani zuwa gobe.
Ba batun gobe. Yanzu muke buƙatar mu ji sauran alatin nan.
Ni Sultan sunana. Haka suke wa bayan Allah alkawarin da ba sa cika.
Don ma su sami yadda suke so.
Sultan, ko ka san dalilin da ya kawo ka nan wajen?
Ɗan sanda kenan. Ai ko a tatsuniya ba zan san dalilin zuwa na nan ba.
Shekaran jiya an kashe Alhaji Ɗan Kwairo, yau an kashe Alhaji Mudi. Kwanakin baya sati 2 da ya wuce an kashe Alhaji Isa.
Hello, 'yan mata, ya jin daɗi? No, na ɗan fita wani ɗan gadin ne ina ɗan cin shawarma. Za ni zan kira ki, sai na kira ki.
Kuma dukkansu abokanan kasuwancinka ne. Ko za ka gaya min ya aka yi ake ta wannan kisan a tsakaninku?
Hello, Mr. Douglas. You are highly welcome. Dama ina expecting ɗinka. Ok to, ba ni nan da 10 minutes za ka gani.
Kai, ya kamata ka sani a cikin police station kake, kuma a gaban ɗan sandan Najeriya kake yin magana. Saboda haka ya zama dole ka adana kalamanka, ka san irin maganganun da za ka riƙa gaya min. Idan kuma ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki a kanka domin hukuma ta fi ƙarfin kowa. Za ka gaya min waye ya kashe waɗannan mutanen saboda abokanan kasuwancinka ne, ko za ka tsaya kana mun kwaini ne a gabana?
Wato inspector, idan ka lura za ka ga ina da abin yi, za ka ga ana ta kiran wayoyina. Ni ba na ɓata lokaci, ina ba lokaci muhimmanci, na ɗauki lokaci kamar kuɗi. Kamar yadda ka ce kai ɗan sandan Najeriya ne, to bai kamata kuma ka bani kunya a kalmominka ba, kuma kai jarumi ne. Abin kunya ne a ce ka kira ni nan kana min tambayoyi akan wasu wanda aka kashe su.
Ya kamata ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka gano ko su waye suka kashe su.
Will you shut up your mouth? I'm talking, you are talking. Ya zama dole ka bani ansa. Waye ya kashe wayannan mutanen yanzu yanzu nan? In ba haka ba wallahi sai na yi fata-fata da kai, sai na tabbatar maka da cewa hukuma ta fi ƙarfin kowa, kuma hukuma ba a bar wasa ba ce. Kana ji na?
Ni Kamara, ni Sultan.
An mare ka, za ka iya ramawa ne?
Ka ɗauki wayar ka amsa, na san tana da amfani a gare ka.
Hello, sir. Yes, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Za ka iya tafiya. Amma ina so in gaya maka wata magana guda ɗaya. Wallahi, tallahi, idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Kuma a ranar da suka haɗu zan yi amfani da bakin bindiga kafin wani ya kira ni in fasa ƙwaƙwalwarka, sai in ga uban wanda zai ƙara kira na a waya. Bar mun ofis ɗina.
Daga ƙarshe, ɗan sandan Najeriya, kar ka ɗauka kamari banza. Kamare ni ne kuma babu tabo a jikina. Wallahi marin da zan maka, tabon ba zai taɓa ɓacewa a jikinka ba.
Wallahi zan sa bakin bindiga in harbe ka.
Me yi baya faɗi sai dai ya aikata. Na barka lafiya.
Da mari fa ka ce.
Ai marin da ɗan sandan nan ya min ya matuƙar ɓata min rai, domin ba a taɓa min abin da ya ɓata min rai a rayuwata irin wannan ba. Wallahi tallahi sai na yi masa abin da sai ya gwammace.
Da ku. Kai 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 kai.
Hello? Kai fa nake ta jira tun ɗazu ka zo mu tafi asibitin nan. Ok, to shikenan, ni zan tafi. Kar kuma in zo in yi latti in zo in samu doctor.
Sannu madam. Madam, ba ki gane ni ba ko?
A'a wallahi ban gane ka ba.
Ni yaron oga ne ai.
Ai la sarki.
Ina za ki je haka?
Wallahi gida zan tafi.
Ah, to shigan kai ki mana.
A'a kaga ka bar shi. Yanzu haka taxi nake jira zai kai ni gida.
Dan Allah ki shiga. Ai idan oga ji dole zai hukunta ni.
To shikenan. Bari shiga.
Mutumin banza, mutumin wofi. Ba ƙaramin kuskure ne ba da na ɗauki ragama komai na danka a hannunka. Me ka ɗauki kanka? Baka kai ko ina ba, har yanzu yaro ne kai. Zan tsananta bincike. Idan na same ka da laifin lalata min business da kuma kashe min abokan cinikayya, kashinka ya bushe.
Hello, Baba. Mu ne, Jennifer. Baba, lokaci wanda ki tafi cuta ido lalace everything for inside company, ido lalace shi kwata-kwata.
Ya ɓata komai ka ce?
Rage daɗe ya juma wani ri wani abu na ciki ba mu ce ne na zaki wuce.
Sare kansa ba.